Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. Sunana Man Mihal. Maciji ne shi, kashi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fattu kuwa da ta rasa inda za ta makala wannan abin, sai kawai ta sanya kayanta haka ta yi waje gurin Adib. Kafin ta fita daga ƙofar sai da ta buɗe ta rufe kusan sau 5. Idan ta buɗe sai ta yi dariya ta ƙara rufewa, sannan ta buɗe. Murna take sosai, ita ma yanzu ta iya buɗe ƙofar 'yan wata duniyar. Tana fitowa a kuma. Adib kuwa ya bi ta da kallo. Sai yake ga ko ta saka wannan abin? Sai dai kamar yadda ya tsammata bata saka ɗin ba. Da haka kallon ta yi tare da dalla mata hara ya ce, "Kin gama shiryawa kenan?" Kai Fatu ta ɗaga masa tana gyara lullubin da ta yi wa mataki. Kamar wata amarya, ta rufe kusan rabin fuskarta, sannan ta kama wuyan ta riƙe kam da hannunta. Shehu yana ɗan wani tunani, shi bai san ta zai faɗa mata cewa ta saka brazier ɗin ba. Da haka sai ya ce, "Ina wannan abin da kika tambaye ni na mene?" Ya faɗa yana kallon ta. Ita ma kallon sa kafin ta ce, "Na bar shi a gurin ne don ban sa ina ke sakawa ba." Ta faɗa tana ƙara riƙe wuyanta dakar mayafin ya faɗi. Kallon ta ya zai yi magana sai kuma ya fasa. Wayoyin da Tarik ya taho masa da su, ya ɗauki ɗaya daga ciki, ya ɗaga tare da kiran Tarik. Yana ɗaga ya ce, "Ka taho min da mai make up yanzu ta shirya yarinyar nan." "Okay sir." Tarik ya faɗa yana mai kiran wata namba. "Koma ɗaki." Adib ya faɗa yana mai miƙewa shi ma ya bar gurin. Juyawa ta koma tana mai tunanin ko da ta yi masa wani abin ne. Ta ji ya ce ta koma ɗaki. Zama ta yi bakin gado tana mai cire mayafin nan. Dama duk ya ishe ta. Gashin kanta ta shafa tun wannan ɗaurin da ke kanta shine har yanzu. Kuma kan nata ƙaiƙayi yake mata, amma in dai za ta ƙara yin wanka sai ta nemi omo ta wanke kan nata da shi. Ba jimawa sai ga Tarik ya shigo gidan. Waya kira Adib yake sanar da shi sun ƙaraso. Cewa Adib ya nuna mata ɗakin farko, shi kuma ya shiga ɗakin hutu. Kasancewar ba inda Tarik bai sani ba a cikin gidan. Da haka ya nuna wa matar wacce ke Balarabiya ce. Ɗakin ya ce ta yi wa yarinyar ciki duk abin da ya dace. Shi kuma ya shiga ɗakin da Adib ke ciki. Da sallama ya shiga ɗakin, Adib na kwance akan gado. Ba bacci yake ba, amma idanunsa a lumshe suke. Zama Tarik yana mai cewa, "Yallaɓai, fatan dai kana cikin ƙoshin lafiya." A hankali Adib ya yi ƙoƙari tashi zaune. Kallon Tarik ya yi kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Tarik, ina tunanin abin da na yi ne. Kada yarinyar nan ta ga kamar na cutar da ita." Adib ya faɗa yana kallon Tarik da yanayin damuwa akan fuskarsa. "Ko kaɗan yallaɓai, idan har ta yi tunanin za ta gane. Baka cutar da ita ba, kuma Allah ya ga niyyarka. Ka yi haka ne don kare martabarta da kiyaye haƙƙin Allah. Amma yallaɓai, me yasa ka sanar da ita abin da ke faruwa don gudun samun matsala nan gaba?" Tarik ya faɗa yana mai kallon ogan nashi. Shiru Adib ya yi na kusan minti 2 kafin ya ce, "No Tarik, she is too young a ce mun yi wannan magana da ita. It's better mu bar magana a tsakaninmu har zuwa lokacin da Allah zai bayyana iyayenta. In so sai na ba su ita a hannunsu sannan kaga ta yi free." "Shikenan yallaɓai, amma yanzu kana ganin zaka kai ta can gidan ne ko kuma za ta zauna a nan?" Tarik ya faɗa yana kallon Adib da jiran me zai ce. Kusan minti 2 Adib ya ɗauka kafin ya ce, "Ko zamanta a nan tare da ni akwai matsala. Tarik, ba na son wata zuciyata ta kai ni ga aikata wani abu da zai zamo na cutar da ita. Zan kai ta can gida wurin Ammi ne, tunda ni ma mafi zama a can ɗin nake yi." Ya faɗa yana lumshe idanuwansa. "Hakan ya yallaɓai, Allah ya baka nasara akan ƙudurinka na alkhairi." Tarik ya faɗa cike da ƙaunar ogan nasa. "Amin." Adib ya amsa a hankali tare da kwanciya. Ita kuwa wannan matar mai make up kasance Tarik ya yi mata bayanin komai tun kafin su zo gidan. Da haka da sallama ta shiga cikin ɗakin. Juya Fattu ta tana da sauri tana kallon matar. Murmushi matar ta yi tare da ƙara kama hannun Fattu ta miƙar da ita tsaye tana murmushi. Kallon ta kawai Fattu ke cikin tsoro da rashin sani ko ita ɗin wace ce. Cikin harshen Larabci matar ke cewa, "Kai masha Allah, yarinya mai kyau da ɗaukar hankali. Gaskiya kina da sirtaccen kyau. Ƴata zan yi miki kwalliya mai kyau kamar ke." Ta kai ƙarshen magana tana murmushi. Ita dai Fattu kallon matar take tana tunanin wannan ɗin kuma daga ina? Wace ce ko dai ita ce hulwar? A hankali mata ta kama Fattu ta zaunar da ita bakin gado. Gashin Fattu ta fara warwarewa. "Kai masha Allah, kina da gashi mai tsananin kyau. Samun irin gashin ki ba kowace mace ba. Larabawan ma." Matar ta faɗa cikin harshen Larabci. Ita dai Fattu ta yi wurin cike da tsoron matar. Gashi kuma ta kasa koda yunƙurin guduwa ne, bari ta tsare, ta tsere. Haka matar ta kama Fattu suka je toilet ta wanke mata kanta tas, sannan suka fito.
Gaban madubi ta kai Fattu tare da ɗaukan handaraya ta busa mata da kan nata. Mayuka kala kala ta shafa wa Fattu a kanta. Kankace mai tuni kan Fattu ya ɗauki wani sheƙi da ƙamshi. Ita kanta Fattu wani sauri take jin kan nata. Gyara mata kanta yi sosai sannan ta ɗaure mata shi da wani ƙaton riba mai kyau. Kwalliya ta yi wa Fattu cikin nutsuwa ba mai yawa ba. Daga powder sai lipstick da kwalli ta sa wa Fattu a idonta. Irin sakun nan da Laraba ke yi kusa rabin ido. Kai Fattu fa ta yi mugun kyau, fuskar nan ta kamar farin wata. Don haske, kwalliyar ta karɓi fuskar ta sosai. Ko ba taɓa yin kwalliya ba ne haka oho. Ledojin nan mata ta buɗe tare da ɗauko wata baƙar doguwar riga. Dama kuma kayan duk dogayen riguna ne masu kyau da sutura a jiki. Har za ta ɗauko sai ta ga wata akan gadon. Da haka sai ta bai bata ɗauko ba. Wani ƙaton towel ta ɗauko da ke gefen ƙofar ban ɗakin a saƙale. Miƙa Fattu yi tare da cewa ta cire kayan jikinta. Sai ta sanya bra ɗin sannan ta sa kayan nan. Cikin harshen Larabci matar ke magana don bata san cewa Fattu ba ta jin Larabci ba. Don kuwa ita ta yi tunanin Fattu ‘'yar Misira ce ita ma. Kallon Fattu ya yi gurum kamar kuma bata san me matar ke faɗi ba. Ganin Fattu ba ta karɓi towel ɗin ba tana zaune kawai ya sa mata tunanin ko dai kurma ce. Kwatance ta fara yi wa Fattu da hannu. Cikin ikon Allah kuwa Fattu ta gane wani riga za ta cire ta ɗaura towel ɗin. Karɓa Fattu ta yi tare da ɗaura towel ɗin saman ƙirjinta. Murmushi matar ta yi tare da ɗaukar bra ɗin ta miƙa Fattu. Kallon bra ɗin Fattu ta yi tare da kallon matar. Tab, ni na san me zan yi da wannan abin da kina wani miƙo min? Fattu ta faɗa cikin ranta tana mai turo baki tare da kau da kanta. Murmushi ta yi matar tana mai rawa a ranta. Kwai da Fattu kunya saka bra ɗin take yi. Dan ga dukkan alamu wannan ne karanta na farko a saka ta. Cikin hikima da dabara matar ta saka Fattu bayan sun sha artabu. Dan Fattu san kin yadda ta yi da farko. A ganin ta wannan hulwar so take ta gane mata abubuwa. Amma cikin hikima mata ta yi wa Fattu nunin ba ganin jikinta za ta yi ba. Tana son rufe mata jikinta ne. Sannan ta ɗaga Fattu rigar jikinta. Ta nuna mata ita ma ta saka irin ta. Sai lokacin Fattu ta fahimci inda ake sakawa. Ikon Allah, wato su ma waɗannan abubuwan har da jakar da ake ɓoyewa. Lallai za ka ga abu da yawa idan baka mutu ba. Ai kuwa tsaf ta yi wa Fattu a jikinta don dama ko da Tari ya ce karɓowa cewa ya budurwa ai kimanin 16 years za a haɗa wa kayan. Sai dai panties ɗin duk sun mata kaɗan sosai. Da ƙyar mata ta samo mata wani mai kama da gajeren wando sannan ta saka. Da kanta sanya riga a jikinta, masha Allah masu karatu. Duk wanda ya ga Fattu a wannan lokacin zai yi tunanin wata Fattun aka sake. Don ta yi kyau har ta gaji da yin kyan. Tauraruwar matar ta fasha Fattu a jikinta masu daɗin ƙamshi. Sannan ta yi mata rolling da wani kyakkyawan abin da ake riƙe mayafi da shi don gudun zamewa. Sosai mata ke yaba kyan da Fattu ta yi, ga sarƙa ta sai walwali take yi. Matar sai kallon sarƙa take cike da jinjina irin kuɗin da aka ɓata wajen siyanta. Kafin ta kama hannun Fattu ta juya da ita gaban madubi. Sai da gaban Fattu ya faɗi lokacin da ta yi arba da kyakkyawar fuskar ta cikin madubi. Hannu ta sa tare da shafa fuskar ta don tabbatarwa ita ɗin ce kuwa. Ƙuri Fattu ta ƙure kanta da kallo ta cikin madubi. Wai da maka take ko kuma dai ba ita bace wannan ɗin. Anya matar nan ba sake mata fuska ta yi ba? Dan da ita da bata ga tsohuwar fuskar ta ba da cikin madubin. Murmushi ta yi lokacin da ta ɗan mintsina hannunta kaɗan kuma ta ji zafi. Wallahi ni ce Fattun Baffa. Gaba ɗaya na zama ƴar gayu, a rada zan tsula tsiya, wayyo Allah. Ina mai so ya gani, ya ga yadda na koma Fattu ƴar gayu. Juya Fattu tana kallon matar na fuska ta ɗauke da murmushi. Ita ma matar murmushi sai tana yaba kyau da Allah ya ba wa Fattu. Wayan mata ce ta yi ƙara, hakan ya sa ta ɗauka ba tare da ta ce komai ba. Ta ƙara a kunnenta. To yallaɓai, ga nan. Shi ne abin da matar ta faɗa tana mai haɗa jikarta. Sallama ta yi wa Fattu bayan ta rungume Fattu. Gwada matar ta fita, tsayawa Fattu ta yi jikin madubin nan tana ƙara kallon kanta. Ta juya nan ta juya can tana dariya ƙasa-ƙasa. Adib ne ya shigo ɗakin sai da farajin lafiya mai tsananin kyau da ɗaukar ido. Kansa kuma hirami ne sai wannan baƙin abin da suke ɗaura a saman hiramin. Ba ƙaramin kyau yayi ba sai sheƙi fuskar suke yi. Cak ya tsaya a bakin ƙofar yana mai faɗin masha Allah wa tabarakallahu fi ahsanil khaliqin. Lokacin da ya arba da ƴar gayu Fattu wacce ba ta san yana gurin ba. Kallon kawai ta kawai take taɓa nan ta taɓa can. Sai da ya gama ƙure ta da kallo ya ga dai idan ya biye ta kallon ta to za su kwana a nan ba tare da ya gaji da kallon nata ba. Da haka sai ya ɗan gyara murya kafin ya ce, idan ki gama kallon madubin zo mu tafi. Sai lokacin Fattu ta ankare da hammanta. Cikin jin daɗi ta nufe shi tana murmushi. Hamma, kalle da matan nan ta sauya min fuska, wallahi ganin nake kamar ba ni ba. Fattu ta faɗa tana dariya mai burgewa da ban sha'awa. Kallon da kawai Adib yake yi dan shi kam ya rasa bakin magana ma. Gaba ɗaya Fattu ta sanya cikin wani irin yanayi na ruɗewa da zallar kyanta. Ita kuwa tana tsaye gabansa sai rangaji take jin ta. Take yi kamar sarauniyar kyau yau ɗin. A Adib ya kai kallonsa kan waɗannan abubuwan na Fattu. Ajiyar zuciya ya sauke gani yanzu kam ta saka wannan abar. Da haka hannunta kawai ya kamo suka yi waje. Sai lokacin Fattu ta samu damar kallon tsarin palace. Saman gidan baki ɗaya. Suna tafi amma Fattu na wage-wage. Ikon Allah, garin daɗi na nesa. Ashe su a makabarta suke. Anya ko wannan gidan ba aljanna duniya ba ne? A hankali ta ce, kai kuwa Hamma, don Allah wannan gidan na waye? Ta faɗa tana kallon yadda yake danna lambobin buɗe ƙofar. Kallon ta yi bayan sun fita farfajiyar gidan kafin a hankali ya ce, nawa ne? Baki Fattu buɗe cike da mamaki kafin ta ce, ikon Allah, to Hamma ina ka samu kuɗin gina wannan gidan? Da na san aradu zai kai kusan 70,000 ko 80,000. Ta faɗa tana irin jinjina kan nan na ta kwaso kuɗi da yawa. Dariya ce mata kama Adib, sai dai kasancewarsu ba mai yawan dariya ba. Ya sa yi murmushi kawai kafin ya ce, ki tara kuɗin da kika faɗa ki bani na baki gidan. Ya faɗa cikin nishaɗi. Haka kawai yake jin sa cikin wani irin nishaɗi da jin daɗi. Kama baki Fatta cikin zaro ido ta ce, wu ni ɗiyar baffa, ina zan ga wannan uban kuɗaɗen? Sai dai idan kaina ka zan siyar in samu. Ni wallahi ba zan gina gida irin wannan ba ma. Haba sai ka ce wanda zan zauna da aljanun duniya a ciki? Ta faɗa tana ɗan taɓe baki irin na rufa min asirin nan. Karanta Adib ya ɗan yadda take ta zuba masa surutu. Ashe dama tana da surutu haka? Yanzu ta sake da shi sosai kuma ya fuskanci idan suna tare. Sai mu tafiya lura da wasu abubuwan da za ta gani ta ji tsoro ba. Daidai na suka kawo wajen ajiye motoci kafin su ƙarasa sai ga Tarik ya fito daga ciki. Cikin wata rantsatsiyar mota black mai baƙin gilasai. Mota ce ‘yar ubansu wacce kana gani ka san an yi ɓarin kuɗi a gurinta. Buɗe musu motar yana ɗan satar kallon Fattu. Wai, zuƙi haka yarinyar nan take dama? Gaskiya yana fatan Allah ya sa wannan alherin da suka ƙulla kar ya kunce. Har da Adib ya yi cikin jin haushi yadda ya kafa Fattu idanu ya ce, to yi da gaske ka cinye ta. Ya faɗa cikin harshen Larabci yana harar Tarik. Ɗan sussukai Tarik ya yi yana murmushi. A zuciyarsa yana faɗin, lallai yana bai irin wannan kishi haka ƙiri-ƙiri. Shiga motar suka yi, Fattu na ta kallon yadda motar take. Wani sukub da ita kamar siffar wani ƙwaron. Kallonta Adib wanda ya jingina kansa da jikin kujera. A siye zuwa idanuwansa a lumshe. Hamma, wai a wannan duniyar da muka zo a cikin ƙwarya ake yawo ne? Ta faɗa tana mai riƙe haɓa. Idonsu ɗaya ya buɗe tare da kallonta. Ya ma rasa mai zai ce mata don takaici. Wai mata ce ƙwaro ko Fattu sai gyaran Allah. Gani ya yi shiru ta kuma cewa, yanzu kuma wace duniyar za mu? Kai Adib ya dafe cike da gajiya da surutunta ya ce, duniyar cinye mutane masu surutu. Ya faɗa yana hararta. Allah sarki Fatu. Daga lotai tana kallon sa cikin mutuwar jiki. Kafin a hankali ta ɗan matsa kusa da shi tare da kamo hannun rigarsa. Ta riƙe ta yi kalar tausayi sosai. Ashe duk murnar da take dama cinye duniya cinye mutane za su koma, shikenan ba ta ƙara ganin baffanta ba. A hankali ta ce, Hamma, baffa. Shh. Adib ya faɗa yana mai ɗaura ‘yan yatsansa akan bakin Fattu. Sannan ya kwantar da kanta zuwa kafaɗarsa. Kwanciya ta yi lemo cike da tunani kala-kala a ranta. Tafiya suka yi mai ɗan nisa kafin daga sun zo gaban wani irin makekin gida mai matuƙar girma da ƙasa. Girman gidan ya yaɗa anguwannin manya guda uku. Gate suka nufa suna isa. Aga ta sai a buɗe masa cikin girmamawa. Ba wanda ya kula da Adib da ke bayan motar, dan gilas ɗin bakinsa sosai. Sai da suka wuce manyan gate bakwai kafin suka nufi wani gate mai matuƙar kyau da girma. Wani irin maloli gate ɗin ke yi sai ka ce da zallar gwal aka yi shi. Daga samansa kuma wasu danjoji ne masu ruwan gwal ke rubutu. Welcome to the King Palace cikin manyan baƙi. A hankali gate ɗin ya buɗe bayan wata doguwar na'ura ta danno kai ta haske ko ina cikin motar. Yallaɓai, mun ƙaraso. Tarik ya faɗa yana ɗan juyowa kaɗan. Shiru Adib yana mai jin wani irin kewar damuwa a zuciyarsa. Tarik, how long na ɗauka ba a san inda nake ba? Adib ya tambaya cikin sanyin murya. Yallaɓai, 5 months to 3 days. Tarik ya faɗa cikin jimami. Runtse idanu Adib ya yi tare da buɗewa da sauri kuma ya yunƙura tare da ɗauke kan Fattu daga faɗinsa. Wasu ta yi lamo kamar mai bacci, tsoro duk ya gama cika mata ciki. Fitowa daga motar kafin ya fara taka cikin nutsuwa da jin kewar iyayensa. Da sauri Fattu ta fito daga mota, ita riga shi ta riga ta gudu da gudu ta bayan Adib. Allah ya sa flat shoe na kafarsa. Saurin kamo gefen hiramin sai ta riƙe gam cikin hannunta. Yana jin ta bai ce mata komai ba sa kai bakin ƙofar. Hankali ya nuna fuskarsa jikin wani ɗan madubi. Wani dogon layi ne na ga yana zagaye fuskar tashi. Kafin ƙofar ta buɗe da kanta, yana sanya kafa cikin wani tafkeken falo na wata murya ta ɗauki magana.
Welcome home, Prince Adib Muhammad Ashraf. Your Highness, you have a big surprise to see. Masu karatu, Fatta gaba ɗaya ta tsore da ganin irin duniyar da suka shigo. Wani irin mahaukacin falo ne wanda ko ina matsalar bene ce a cikinsa. Ga wani ɗan banzan sanyi da ƙamshi da ke dukan hancinta. Nan da nan jikinta ya kama rawa. Ta riƙe hannun Adib gamgam cikin nata. Da masu saro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane